Bismillahir Rahmanir Rahim. Tazarar da ke tsakaninmu, kashi na 17. Yanzu ina haka za ku bar ni da shi? Wallahi babu abin da zai min. Yaya Saifullahi macijin sarika noƙe ne. Kul! Ina Jamila ta katse ta cikin tsawatarwa, ta ƙara da faɗin kan na sake ji. Ku yaran zamani san ba ku da godiyar Allah. Ki duba yadda yaron ne yake ta hidima Amatullah. Tsabagen rashin godiyar Allah ki kira shi macijin sarika noƙe? Wallahi duk hidiman nan da kika ga yana yi ta ida ne. La ha'ila, cewar Inna Jamila tana mai jinjina kai. Bata gushe ba ta ƙara da baki da godiyar Allah ‘yan nan. To ko duk wanda bai gode wa Allah ba, ba ya ƙi gode wa azabar shi ba. Sai Amatullah ta yi shiru, a ranta kuwa faɗi take ai shi kenan. Duran da ya kashe ni kwa gane. Haka Inna Jamila ta ƙare wankan jinjiri tana mita, har Amatullah ta yi da na sanin lafazin da ta yi, saboda tsabar mita Inna Jamila. Zaune suke a falo suna kallo, hankalinsu ya ɗauki ga wani series na Koriya da ake. Zainab, Sa'ada da Farida sun nutsu gaba ɗaya. Aish ko riƙe da waya tana mai jan tsaki. Hakan bai sa sun waigo sun kalle ta ba. Wani dogon tsaki ta sake ja, wanda ya daidai da shigowar antinta. Mahaifiyarsu Zainab, Anti Ruqayya, wacce aka fi sani da Hajiya Haske. Gidanta Ayush ta wuce Abuja lokacin da ta ajiye masa Saifullahi leshi. Ta rabuwarsu ta lura gaba ɗaya hankalin shi baya kanta. Sai ita ce ma ta sanar da shi saukarsa Abuja. Ta ranar kuwa ba su sake wayar minti ɗaya ba. Firikwal ɗin 12:30 ma da suke yi, ko ta kira sai ta iske wayar tashi a kashe. Baby Ish, lafiya kuwa? Dan dai hankalinki ba akan talabijin ɗin nan yake ba, balle na ce ko kallo kike. Hajiya Haske ta tambaya tana zama a gefenta. Ita kanta Ayush ɗin ta san Anti Ruqayya na cikin wanda ke shagwaba ta. Ƙanwar mahaifiyarta ce da ke santa kamar yadda ta haifa. In dai ka ji sa a rana, to akan rashin suturta jiki ne. Dan Hajiya Haske irin matan nan ne da kuɗi bai sa sun canza shigarsu ba. Mami, safe ne fa. Yau kwana 5 kenan sai wani share ni yake. Yanzu ina shiga Facebook na ga an ɗaura hoton jariri har ana tagging ɗinsa. The baby looks so much like him. Ta faɗi cikin shagwaba. Come on baby, ba yana da aure ba? Menene in matarsa ta haihu? Hajiya Haske ta faɗi tana rungumar Ayush. Mami, alƙawari fa ya min. Cewa ya ni zan fara haifar masa yara. Ta faɗi tana sakin kukan da take makale da shi a makoshi. Hajiya Haske ta shiga rarrashinta tana bata baki, yayin da su Zainab suka zo suka tsaya cirko-cirko a cikin tausayin ‘yar uwar tasu. Come on Ayush, we are in 21st century fa. 2011 muke, ba 90s ba. Har namiji zai ce miki haka ki yarda? Ni wallahi shi yasa ma na so ki amince Baba Hashim ɗinmu. Ga kyau, ga ilimi, ga naira. Amma kin nace ba ƙauyen Zaria. Zainab da suke sa'anni da Ayush ta faɗi cikin jin zafi. Ba Baba Hashim kaɗai ba. Waye ma ya kira ku nan? Hajiya Haske ta faɗi tana janye Ayush cikin ɗaki. Nasiha ta mata sosai akan haihuwar Saif ba komai ba ne ba, in ma har da gaske ɗan da ta gani nasa ne. Kuma tunda su duka sun shaida san da yake ma Ayush, sun tabbata tana shiga ragamar gidan za ta koma hannunta. Ki yarda da kanki, sannan kada ki ce za ki dinga yin solobiyanci. Ba a taɓa auren mu mun zama bora ba, tabbas sai mun mulki gida. Hajiya Haske ta jaddada mata, wanda hakan ya fi komai kwantar mata da hankali. Ta san iyayenta tsaye suke a kanta. Komawa wajen ‘yan uwanta suka yi suka ci gaba da kallo. Daga baya kuma suka fara hira, inda Sa'ada ta buɗe musu ƙofa da faɗin, "Wai ni Ayush, me kika shirya wa Saif ɗin nan ne? Makaho fa bai san ana kallon shi ba sai ka zungure shi," ta ce tana mai sassauta murya. Kuma fa wallahi haka ne, shi wai ga munafiki. Yana can suna soyewa da matarsa, ke kuma yana bin ki da daɗin baki. Wato shi ya san daɗin haihuwa ko? Farida ta ce tana mai jan tsaki. Hankalin Aisha ya matuƙar tashi, ta mai da hankalinta gaba ɗaya gare su tana son jin me suke nufi. Su kuma ganin hakan kamar haɗin baki suka ce ki comment akan hoton. Sai a lokacin ta ji wani daɗi, take ta ɗauko wayarta ta shiga Facebook tare da neman hoton don ta yi sharhi a kai. Me zan sa? Ta ce kamar za ta yi kuka. Welcome to the world, darling. May Allah bless your parent with much love and harmony. Zainab ta anshi wayar ta rubuta tare da karanta musu. Suka yi wata shewa gaba ɗaya suna tafawa. Kin san yana gani dole ya shiga tsilla-tsilla. Zainab ta faɗi cikin dariya. Da haka suka ci gaba da kallo suna sharhi, zukatansu fal da murna. Saifullahi yana zaune bayan Isha, ya dawo gidan da balangu, inda ya miƙa Amatullah nata kamar yadda yake mata tun bayan haihuwarta. San ba ta mamakin kyautata mata da yake ƙoƙarin nuna Inna Jamila yana yi, ta san kaɗan daga aikin Saifullahi. Da inda ya da ya ɗauki wayarsa ya shiga Facebook, nan ya iske sanarwar sharhin Ayush akan hoton da bai san da zamansa ba.
Hasbunallah yake ta nanatawa, take ya miƙe tsaye. Shi dai ya san bai faɗa mata komai dangane da ciki ba, balle a je ga haihuwa. Idan ta fasa fa, wani sashi na zuciyarsa ya faɗa masa. Hakan ya sa ya ƙara firgicewa. Wani takaicin Amatullah da abin da ta haifa ya tokare masa ƙirji. Cikin rawar hannu ya lalubo lamba Ayush ya kira. Kun ga yana kira, ta faɗi cikin murna tana nuna wa ‘yan uwanta. Dama ta faɗa musu yana gani zai kira, don san da yake mata ba ta da haufi a kai. Ki ɗauka, kar ki nuna ɓacin rai, ki ce haɗa ki da matar zaki mata barka. Make sure you leave him in suspense. Zainab ta ce yayin da Sa'ada da Farida suka amince da shawara. How far, babe? Ya ce bayan ta ɗauki wayar. Da danne zuciyarta don kar ta kunduma masa ashar. Maimakon ka sako ni mai jegon tare, sai a yi min wariyar launin skin? Ta faɗi cikin dariya. Ya yi shiru kamar ruwa ya ci shi. Sai da ta sake faɗin hello, sannan ya gyara murya ce, ki yi haƙuri, ni mai laifi ne. Wallahi ba yadda kike zato ba ne. Da yadda na so a zubar da cikin nan taƙi. I did all I could wallahi. Ya ce kamar zai yi kuka. Dariya ta yi sosai, zuciyar ta fari ƙal. Cike da murna ta ce, subhanallah, saboda sona zaka saba ma Allah? Ai tun da dai aka kuskuren shiga inda ba muhalli ba, haƙuri ake da duk abin da ya biyo baya. Yanzu dai ba ni maman bebi ne mata barka, ta faɗi muryar ta sare babu alamun ɓacin rai. Bana gida, rabon da na sa sa ida ma tun washe garin haihuwa. I've been busy ne akan kammala gidanki. Jiya na ga wani guri da ba a yi da kyau ba, gaba ɗaya can na yi na har yau. Ni gaba ɗaya aurenmu ne a gabana, ya samu kansa da shirgo mata ƙarya. Amma ai ba zai hana ka kashe kuɗin suna ba ko? Dan dusan mu da yin classy biki, taron sunan nan ma is very important. Ta ce tana addu'ar haƙarta ta cimma ruwa. Suna kuma, ai idan kika ga na yi recognizing wani ɗa a gidan nan, to Queen Ayush ce ta haife shi. Kin san Allah ɗaya? Tun ranar da ta haihu na ce musu ba taron suna. Amma yanzu ma ba sai gobe ba zan ƙara kiransu in gaya musu ba taron suna. Ya faɗi cikin ruɗewa. Bai kashe wayar ba ya kira baban Sasa yana haɗa conference call. Baban Jama jikan Jamu, baban Sasa ya faɗi cikin raha. Saifullah ya gaishe shi suka ɗan yi raha. Sannan ya ce, ni dai baban Sasa bana son taron sunan nan, taron gulma ne kawai. Kaga ɗan zuwa barkan nan ma da ake ana neman a ruguza yarinyar nan. Dan Allah ka tsawatar kowa ya zama sai mana addu'a daga can. Ya faɗi cikin muryar magiya. Baban Sasa ya shiru kafin ya ce, ai haka Saifullahi. Kar mu tauye yarinyar nan fa da yawa. Baban Sasa, ni ina duba zaman lafiyar mu ne. Nan jiya na shigo na ji ana mata kirarin wai jinin Jamu ba sa zaman kishi. Baban Sasa, in dai ba fasa auren nan zan yi ba. Ya ce, sanin da ya baban Sasa ba zai taɓa yarda ya fasa auren ba. Mu kuma ka maida mu mutanen banza ko me? Iyayenku ne matsorata, amma ni cikakken bazazzage ne. Cikin zage-zagen ma ba malle. Sai da na yi huɗu ras, ya faɗi cikin dariya. Shi ma Saifullahi ya dariya. Zan faɗa musu, Allah ya raya mana Muhammadu Jamu. Baban Sasa ya ce, sannan suka yi sallama, Saifullahi na cike da farin ciki. Babe, believe me, wallahi babu abin da ba zan yi don farin cikinki ba, ya ce bayan ya aje wayar baban Sasa. Ita ko tsaki ta ja na nuna takaici, kafin ta ce, to wa ka burge ne wai? Ku yi sunan ku lafiya, ni bacci zan yi. Bata jira amsarsa ba ta kashe wayar. Kansa ya riƙe gaba ɗaya, ya rasa me zai yi wanke kansa a wajen Ayush. Ya san ta sarai, a haukarta ma sai ta iya fasa auren. Kwata-kwata bai yarda da amincewarta ba, ya fi ganinsa a shigo-shigo ba zurfi ta masa. Kamar yadda ya tsara, Elai kuwa hakan ta faru. Amatullah tana ji tana ganin baban Sasa ya ce ya dakatar da suna, tare da tsawatarwa yara da jikokinsa akan zuwa gidan Amatullah akai-akai. Mamaki sosai ya cika ahalin gidan, dan shi bai furta ga yadda suka yi da Saifullahi ba, balle wani ya zarge shi. Aure mijinta zai ƙara. Yarinya nan ta amince ta yi tawakkali. Ba zan lamunta a fake da taron suna a zige ta ba. Shi ne hujjar da ya bayar, wanda sosai yaransa maza suka yi na'am da haka. Har gida Baba Salihu ya je ya samu Amatullah ya mata nasiha sosai. Ya nuna mata rayuwa ma gaba ɗaya nawa take. Da suna ko ba suna, abin da yake rabanka ba zai wuce ka ba. Baba, ta ce, tana ƙoƙarin ta faɗa masa halin da ta shiga lokacin renon ciki da halin da suke ciki a yanzu. Amma damuwa da ta hango a ƙwaya idanun sai sa ta faɗin, sati mai zuwa za mu koma makaranta. Ina jin tsoron kan na kasa samun sakamako mai kyau. Kallon ta yi a matsayinsa na ɗan jarida, yana son ya fassara ma'ana abin da ta ce. Saifullahi da ke makale a bakin ƙofa ya sauke ajiyar zuciya da ya ji abin da ta faɗi. Kafin Baba Salihu ya kai ga cewa komai, ya shigo falon haɗi da sallama.
Sai da suka gaisa da Baba Salihu, sannan ya kalli Amatullah. Ya ce, "Baba, yarinya na aida ita ce auta, ban sanya za a yi ba. Kin wani sa baba a gaba kina hawaye?" Dariya Baba Salihu ya ce, "Wai tsoron boko take, sai ka ce kuma kanta farau bokon. Ne dai abin da zan gaya miki shine, ki riƙe bokon nan, shine gatanki. Kar ki ji tsoro, ki dage, ki fawwala wa Allah komai, sannan ki yi ta addu'a. In an buɗe portal ɗin ki cire transaction ID ɗin, zan sa a ƙarasa miki registration. Allah bashi sai ki koma idan an fara lectures." Ya ce zuciyarsa cike da tausayin ‘yar tasa. Nan dai suka ci gaba da hira su ukun. Kafin daga bisani Baba Salihu ya tashi ya tafi ba dan ransa ya so ba. Dan bayan da aka yi kwana 7, Saifullah ya sallami innarsa, Amatullah ke yin komai, don daga yi ma jariri wanka har zuwa yin nata wankan. Gashi ɗinkin nata ko hanyar warkewa bai ɗauko ba. Ko da ta yi gogo ƙorafi sai cewa ta wai tsabagen raki ne. Dama ai inna Jamila ta ce mata ba ta son shiga ruwan zafi, don haka ta dinga shiga ruwan zafi, haka ne kawai zai sa ta warke. Ana cikin haka wayarta ta lalace, gaba ɗaya sai ta koma kurma, ba ta jin kowa, babu mai jinta. Ga zaman su ba laifi, yau lafiya gobe aka san haka. Kamar yadda Baba Salihu ya yi alkawari, shi ya tsaya ta kammala registration ɗinta, sannan ya ɗauki 10,000 ya ce ta riƙe a hannunta ko za ta buƙaci wani abu. Sai kwana 3 da fara lectures ta koma makaranta. Duk dai har lokacin takan ji ɗinkin da aka mata yana sukarta. Idan ya tashi mata ciwo kuwa har cikin ƙwaƙwalwarta. Ga wani irin hamama-hamama da take ji yana tashi duk sanda ta buɗe wajen. Ranar da ta fara zuwa lectures ɗin Dr. Muhammad Zayed, ta shiga ne a kusan makare ga goyo. Kujerar da ke kusa da ita ta zauna, inda wacce ke zaune ta matsa mata cikin fara'a. Karatu yake musu cikin gwaninta da iya koyarwa a fannin clinical pharmacy. Sosai take jin daɗin karatun. Cikin rahamar Allah har ya gama awa biyunsa MJ bai tashi ba. Bayan fitarsa ne suka gaisa da wacce ke kusa da ita. "Great Pharmacy cewa ajinmu?" Ta faɗi cikin fara'a. "Sunana Hanna Dawud, ana ce min Mimi. Tunda na zo level 100 nake son zama da ke. Like sosai kike burge ni fa. Babu ruwanki da gayu, always in hijab, kuma first class student." Ta faɗi cikin tsantsan farin ciki. Mimi kenan. To tell you nothing is permanent in life. Yau gani ina repeating 300 level. Anyway, it's nice meeting you. Ta ce tana miƙa mata hannu. Na Amatullah ta faɗa mata courses ɗin da za ta yi, Mimi ta bata update a kansu. "In ba za ki damu ba, let's be friends, please. Na san circumstances ne suka yi leading ɗinki to carry over. Kin gani Christian ce daga Adamawa, amma family ɗinmu duka mix ne. I hope ba za ki damu ba," ta ce cikin fara'a. Yayin da ta ji mummunar faɗuwar gaba, inda ta ambaci ita Christian ce kuma daga Adamawa. Duk Yusuf ya faɗo mata a rai. Yayin da take kallonta tana mamakin duk kyanta da gayinta da haɗuwarta da surutu, a ce Mimi Kiristan ce. Tun daga rana gaba ɗaya harkar karatu tare suke, suna ba wa juna assignment, suna ma juna bayanai. Mimi ta bata shawarar ta samu wasu cikin masu shara da za su riƙa kula mata da MJ. Sunan da take kiran bebinta kenan. Sai dai idan sun samu sarari ta je ta bashi nono. Duk wanda ya san Mimi a gidansu da ma hostel, ya san maman MJ ko a labari ko a fuska. Haka Amatullah ba ta ƙyashin kiranta da momin MJ saboda kula da Mimi take bashi. Abin da ta lura da shi shine shakuwar da ke tsakanin Mimi da cousin ɗinta, wanda kullum ba ta da magana sai nashi. Bini-bini ta kira shi, ko kuma ta ce da Amatullah ta raka ta ofis ɗin shi, nan bayan su a Faculty of Medicine. Da yake ta ce da ita assistant lecturer ne, wannan section ɗin ya fara koyarwa. Amma haka na Amatullah ta ji ba ta son raka ta, har Mimi ta gaji ta daina mata tayi. A cewar ta kila oga ya hana ki zuwa ofis ɗin lecturers, kuma ciki har da cousin ɗin ƙawarki? Ita kuwa ta bi ta da eh, ba tare da ta yi tunanin ta ji sunan cousin ɗin nata ba. Takan tsokane ta da Mimin cousin. Tsakaninta da su Zulaika ko yanzu sai dai idan ta shiga hostel ko sun haɗu wajen sallah, don ko yanzu sun zama seniors ɗinta. Ɗinkinta ba ƙaramin damunta yake ba, amma duk sanda ta tunkari Saifullahi da magana, sai ya ce tsabagen gudun kar ya koma mata ne. Ta kwantar da hankalinta. Shi kanshi ba ta bashi sha'awa yanzu. Ba dan ba dan ma sai ya ce wani waruwa ke fita daga jikinta. In dai haka ake jego, to Allah wadaran jego irin nata. Rana haka ta sha kuka har ta mai isarta. Duk tsafta da kula irin tata, Saifullahi ya ce tana ɗan waruwari. Duk da dai ita kanta ta san ba daidai take ba. Washe gari ya kama satin da za a tafi mid semester. Amatullah na zaune ita da Mimi suna bi ta wani course ɗinsu na pharmacology da za su yi test ranar Juma'a da za a tafi mid semester ɗin.
Maman MJ, wai me ke faruwa ne? Na ga kwana biyun nan wata iri kike. Yau idanunki a kumbure. Mimi ta tambaya cike da damuwa. Wallahi Mommy MJ, ina fama da ciwo sosai a ƙasa na. Tun bayan haihuwata da aka min ɗinki ban sake jin daɗi a gurin ba. Har ruwa yake yi. I think I got infected. Idan ya tashi min ciwo har tsakiyar kaina. Yau har jiri nake ji. Ta ce cikin hawayen da kamar dama jiran izini suke su fito. Kin kula yana wari kuwa? Tun last week na ji, amma ina ta neman hanyar da zan faɗa miki. Me daddyn MJ ya ce? Mimi ta faɗi cikin kulawa. Mimi, me zai ce? Aurensa saura wata 2, gaba ɗaya hankalinsa yana wajen ne. Labarin mai tsawo ne, zan baki wata rana, ta ce tana murmushin takaici. Tashi mu tafi asibiti. Kina ya mace, bai kamata ki wasa da abu irin haka ba. Darajar ki ne fa. Yanzu haka zaki zauna har aka miki kishiya? Jikinki yana wannan ciwo haka? Ai ya zama ciwon maman MJ. Tashi mu tafi gaskiya. Duk da Amatullah ta ɗan girme mata. Yau sai Mimi ta zama kamar ita ce gaba a gurinta. Amatullah na mai raunana idanu ta ce, kina ganin za su karɓe mu? Har biyu fa, Mimi. Kar ki damu. Ai nan shika za mu je. Akwai wata antina da ke aiki a wajen. Na san za ta iya taimaka mana. Yadda Mimi ta damu, ya sa Amatullah ta ji daɗi. Ga dai ta ahlul kitab, amma sai zuciya mai kyau kamar Di Yusuf. Karo na huɗu da ya ƙara faɗowa cikin ranta kenan, tana mai ƙoƙarin cire shi a cikin zuciyarta. Tare da kuɓa zuciyarta ta tashi, suka ɗauki hanyar fita daga ajin, tana mai yi wa Mimi godiya. Wata course mate ɗinsa suka samu ta rage masa hanya. Kamar yadda Mimi ta faɗa, antin ta ce ta taimaka suka ga wata gynecologist. Ko da Amatullah ta buɗe mata ga halin da take ciki, kuka ne kawai bata yi ba, yayin da ta rufe Amatullah da faɗa sosai. Ya tana ya mace za ta bari har ta lalace haka? Shin ina iyayenta suke? Kuka Amatullah ta sa mata, don ko dai ta rasa da me za ta ji. Ciwon da take ji, ko kuwa masifar gynecologist ɗin da ake kira da Dr. Hajara. Sai da ta ƙaraci masifarta, har ita kanta Anti Mimin bata ji daɗin halin da Amatullah ke ciki ba, ta saka baki. Don kuwa Dr. Hajara cewa ta ba za ta iya taɓa Amatullah ba. Dr. Hajara na mai kallon ɗinkin Amatullah da har kore koraye, tsabagen rashin kula. Ta ja tsaki a karo na uku, kafin ta ce, "I'm doing everything afresh. Kankare shi zan yi na sake buɗe shi, a sake mata wani ɗinkin. Wajen is infected. Allah ya sa bai zama sepsis ba. Fata na dai shine a ce iyaka ɗinkin infection ɗin ya tsaya." Tana gama faɗa hakan ta tashi ta fice daga ofis ɗin. Anti Mimi ta taɓa hannun Amatullah cikin bata ƙwarin gwiwa, don kuwa gaba ɗaya hankalinta a tashe yake. Mimi wacce ke riƙe da bebin Amatullah, antin ta kira, inda take shaida mata halin da ake ciki. Mimi na mai duban Amatullah wacce idanunta ya cika da hawaye, ta ce, "You be fine, Amatullah. Don't worry. Ga wayata, kira daddyn MJ ki faɗa masa halin da ake ciki." Hannunta na rawa ta karɓi waya a hannun Mimi. Ta kira namba Saifullah har wajen su biyar, amma bai ɗaga ba. Murya a sanye ta ce, "Mimi, ya ki ɗagawa." "To ko Mumsi za ki kira?" Cewar Mimi cike da damuwa. Amatullah na mai girgiza kai ta ce, "A'a, kan na ɗaga gugu hankali. Dama shi ɗin ne dai zan iya faɗa masa, amma tunda bai ɗaga ba, a yi min kawai, na huta da wannan masifar." Da wannan Mimi ta shaidawa antin nata, da izinin Amatullah tare da ƙwarin gwiwar Mimi da antinta. Wajen ƙarfe 3 aka shigar da Amatullah ɗaki na musamman da aka ware domin aikin da ya shafi mata. Allura kashe wajen da kuma girman ɗakin bai hana Mimi jiyo ihun salatin Amatullah ba. Dan tana iya jurewa har ta kasa. Tashi tai tana jijjiga MJ da ya ɗan fara koke-koken yunwa. Suka fice can waje. Sai wajen 5:30 aka gama. Anti Mimin ce ta kira ta, inda take shaida mata an ci sa'a, infection ɗin bai shiga cikin tsokarta ba. Cike da fargaba Mimi ta tambaya ko za ta iya ganin Amatullah? Sosai ma kuwa. Nan da wani awa ma da ta ji dama-dama za ta iya tafiya. Amma gaskiya ki jawo ƙawarki kunne. Ta bi dokokin da Dattajira ta gindaya mata in har tana son ta samu sauƙi. Da wannan Mimi ta samu ganin Amatullah da har lokacin bata dawo cikin hayyacinta ba. Mimi ce ta ƙara kira lambar Saifullahi, amma har lokacin bai ɗauka ba. Sai kawai ta tura masa saƙo kamar haka. "Hello, Daddyn MJ. His mom, your wife, Amatullah, is very sick and she's in the hospital. Kindly call me back. It's urgent." Ta tura masa. Har tsawon minti 30 shiru, da haka sai kawai ta kira cousin ɗinta, ta roƙe shi alfarma ya zo ya same ta a asibiti. Da yake ya ji batun asibiti, sai ya tunanin Mimin ce ba lafiya. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba ya garzaya asibitin. Mimin ce ta taro shi daga inda ya yi fakin, ɗauke da MJ wanda ya sha kuka ya gaji har bacci ya sace shi, kwance akan kafaɗarta. Suna tafe take shaida masa halin da Amatullah ke ciki.
Ta ƙare da har yanzu mijin nata dai bai kira ba ko ya min reply. Shi yasa ma na kira ka, ko za ka taimaka ka bani 15K, zan biya kuɗin asibitin. Sai mu kai ta gida. I take God beg you. Bakin ƙofar ɗakin da Amatullah ke kwance suka tsaya. Yana mai kallon ta ce, "Mimi rigima. Like, how can you get yourself involved in something like this? Mijinta baya ɗaga waya, ba sai ta haƙura ta je gida ta faɗa masa ba? Believe me, it was an emergency. Please ka taimaka." Ta faɗi tana mai marairaice masa. Cikin dariya lakace mata hanci tare da faɗin, "As usual dai, dole ne yadda kike so Mimi. You always have that power over me." Wannan shine bebin nata? Ya yi magana yayin da yake kai dubansa ga fuskar yaron a karo na farko. Wani irin mummunar faɗuwar gaba ya ji yayin da ya ido huɗu da MJ. Eh, MJ kenan. Ya yi kuka ya gaji ya fara bacci. Hannu ya sa ya shafi fuskar MJ yayin da kamanninta ke dawowa a zuciyarsa. Ya sunanta ne, maman MJ? Zuciya ɗaya Mimi ta ce sunanta David ɗan tawaye, idanunka kenan? Anti Mimi ta katse shi, yayin da Di Yusuf ya ja ajiyar zuciya, yana mai duban antan tasa da murmushi. Ya ba ta amsa da ni na isa anti, ai tuwo tuwo ne, ba a sake masa suna mamana. Ka da yi bayani, yaushe rabon da na saka ido na, ko ka daina iyayen da mu ne? Kai na bisa wuya na anti, ai ban isa ba. Aikin ne sai a hankali. Nan ya gaishe ta cike da girmamawa, sannan ta shaida Mimi ƙawarta ta ɗan samu dama-dama, za su iya tafiya gida. Kai ka kai ka kai tabɗija. To ga dukkan alamu dai lokacin da Amatullah da Di Yusuf za su sake haɗuwa ya yi. Masu saurare, me kuke tunanin zai biyo baya, tunda dama Saifullahi a kan tsini yake? Lallai da akwai ƙura. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.